Barkanmu da haɗuwa a wannan walima ta auren Fatima Abdullahi Muhammad. Ta wata fuskar ‘yata, ta wata fuskar kuma ƙanwata. Haɗuwa ta alkhairi, haɗuwa ta taya juna barka barka da murna da wannan alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sadar da Fatima shi na riskar lokacin aurenta, wanda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su zaman lafiya da zuriya tayyiba. Abin duk da ake fata ake buri a gidan aure na alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mata da shi. Abin kuma da ake jin tsoro ko ake neman tsari da shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya bata kariya, ya kuɓutar da ita da mijinta daga wannan abu. Alal haƙiƙa, duk sanda aka ce za a yi taro na abin da ya shafi walimar aure, yakan zamanto abin da aka fi mai da hankali a kai shine tunasarwa ga ita amarya bisa 'yan wasu batutuwa da suke da alaƙa da zamantakewar aure, ta fuskar cewa ga wani guzuri da za ta yi riƙo da shi wanda zai zamanto mata jagora a cikin gidan aurenta, ko dai a ce mata ki yi kaza ko a ce mata ki bar kaza. Wannan shine galibin abin da yake gudana a irin waɗannan zamammaki idan sun samu. Ba zan kauce daga wannan tsarin ba, saboda shine abin da yake kusan za mu ce al-ma'hud a kansa, abin da aka saba da shi. Ba dan cewa ita amarya Fatima Umaima tana buƙatar ko kuma tana jin tana da ƙishirwar sai mun ce mata ga wani abu ba. Domin dukkaninmu muna kyautata zaton cewa gidan da Fatima ta fito da irin tarbiyyar da ta samu, muna sa ran duk abin da ya kamata a ce ta taso a kan shi ko ta san shi ko an ɗora ta a kan shi na tarbiyyantarwa a gidan aure, to insha Allahu ta'ala ta samu. Amma kamar yadda Umama take faɗa ne ga ‘yarta Ummu Iyas, take cewa da ita: "Innal wasiyata law turikat li fadli abin turikat li dhalika minki, walakinnaha tadhkiratun lil ghafil wa ma'unatun lil aqil." Tace inda za a bar wasiya ko za a bar nasiha ga wani mutum saboda kasantuwar cewa ga wata falala ta mahaifansa ko ta iyayensa ko nagartarsu, ta ce to da ke kam kina cikin waɗanda ba za a yi mawa nasiha ba, da ke ba ki cikin wanda za a zauna a ce miki ki yi kaza ki bar kaza. Ma'ana tana ƙoƙarin ta nuna mata duk wani abu da ya kamata a ce ‘yar nan tata ta samu na guzurin tafiya gidan aure, ta gama samun shi. To amma sai ta ce da ita, ita nasiha tana zamantowa ne tunatarwa ga wanda ya gafala, ga wanda ya shagala, kamar yadda kuma take zamantowa mai hankali guzurin da zai ƙara a cikin taskar guzurinsa na wannan tafiya da ya sa a gaba ta alkhairi, kuma wanda cikin manya-manyan tafiyoyi na alkhairi masu muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam shine abin da ya shafi masira azzaujiya, ma'ana tafiya da mutum zai yi akan zamantakewa ta abin da ya shafi rayuwar aure. Domin rayuwa ce wadda take mai tsayin gaske, Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya san iya lokacin da za a ɗauka a cikinta. Rayuwa ce wadda take mai faɗin gaske, rayuwa ce wadda take tana buƙatar duk wani tanadi da za a ce za a yi shi domin a samu aminci a ciki, a samu kwanciyar hankali, domin wannan yana cikin manyan asasiyat da Allah Maɗaukakin Sarki ya kafa rayuwar aure a kansa. Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa yana daga cikin ayoyinsa waɗanda suke nuna akwai samuwar Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi ya halitti mutum ala jinsi guda biyu, mace da namiji, kuma ya ƙaddara wannan hanya ta auratayya, wannan alaƙa a tsakaninsu. Sannan kuma ya hukunta, ya shar'anta wannan aure ɗin ya zamanto tsabtatacciyar hanyar da ɗan adam zai samu wannan biyan buƙata da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗabi'antar da shi a kai, da kuma samun wannan nutsuwa da aminci ɗin. Shi yasa ya ce litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa daga gare su. Ashe rayuwar aure rayuwa ce ta nutsuwa, rayuwa ce ta aminci. Ɗan adam duk yanda ya kai a wani mataki na rayuwa, namiji ko me zai samu ko me zai mallaka, yana jin akwai wata kewa a cikin rayuwarsa, akwai wata tawaya a cikin rayuwarsa. Bai jin sa cikakke sai lokacin da ya zamanto ga mace a tare da shi a matsayin macensa ta aure. To wannan shine as-sakanu ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki yake ambata mana. Sannan ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. A tsakankaninku ya sanya ƙauna da jin ƙai da tausayi a tsakaninku. Ashe sinadari a cikin zamantakewar gidan aure akwai ƙauna, akwai tausayi, akwai jin ƙai, akwai soyayya. Wannan ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta a addinance bisa abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu cewa duk sanda aka zo za a ƙulla alaƙa ta auratayya, to a tabbatar da an samu yarda daga kowane ɓangare ɗin, ɓangaren mace da ɓangaren miji ɗin, saboda wannan yarda da amintuwa ɗin da aka yi na cewa an yarda a zo a zauna shi ne zai bayu zuwa ga samun soyayya, shi ne zai bayu zuwa ga samun jin ƙai da tausayawa, wadda waɗannan abubuwa su ne cikin manyan abubuwan da suke riƙe rayuwar aure idan an yi su. Da haka bisa wannan abubuwan da zan tunatar da ƙanwata Umaima ba wasu abubuwa ba ne ba masu nisa. Sai dai suna da muhimmanci kuma suna da tasiri a cikin abin da ya shafi zamantakewar aure. Rasa su yana iya bayuwa zuwa ga rayuwar aure ta samu tangal-tangal, ta kasa samun aminci da sukuni ɗin da ake so a samu. Abu na farko shine a ɗaukar rayuwar aure a matsayin wani babban al'amari a cikin rayuwa, wani babban nauyi a shari'ance, yana daga cikin abin da zai sa wannan rayuwar auren a mutunta ta, a darajta ta. Sanda duk ka ɗauki al'amari akan abu ne mai girma, to za ka ba shi kulawa, za ka tattala shi, za ka alkinta shi, za ka bi doka da oda gurin tabbatar da wannan abu. Amma in ka ɗauke shi abu ne mai sauƙi, abu ne da bayi da wani muhimmanci, abu ne da bayi da wasu ƙa'idoji, yanda na ga dama haka zan yi, to wannan al'amarin ba za a samu abin da ake so a ciki ba. Shi yasa komi ake so a samu yanda ake so sai an ɗauke shi da me? Da muhimmanci. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci aure da wani suna wanda yake ko take wanda yake mai nauyi, yake nuna girmansa a cikin Alƙur'ani mai girma. Yake faɗa mana wa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Sun amshi wani alƙawari mai nauyi, wani alƙawari ƙaƙƙarfa, wani alƙawari mai kauri daga gare ku. Ashe aure alƙawari ne mai girman gaske. Abu ne wanda yake ya cancanci duk wani ɗan adam da wannan nauyi ya hau kansa, to ya san cewa wani nauyi ne na addini mai girma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Sanda ka ɗauke shi da wannan nauyin, ka ɗauke shi da wannan girman, ka ɗauke shi da cewa shari'ar Allah Maɗaukakin sarki ce, to zai bayi zuwa ga kai taka tsantsan gurin gudanar da shi. Kai taka tsantsan a zamantakewar aure. Me zan yi wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma ya yarda da shi? Me zan yi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hana domin in kauce wa waɗannan hane-hanen da aka yi min a cikin gidan aure? Ya zan yi in ribatu da wannan rayuwar aure domin ta gadar min da samun yardar Allah Maɗaukakin sarki? Wannan ɗaukan shi da nauyi ɗin da muhimmanci shine zai sa abubuwa da dama za su iya tunkarowa na ƙalubale, kuma za a ɗauke su a matsayin ƙalubale ɗin a nemi mafita a kansu. Ba za a ɗauke su a matsayin guguwa ce da kawai dole ta tumɓuke wannan zaman ba, nan da nan a sarayar, a haƙura, a watsar. A'a, idan abu yana da muhimmanci dama yana zamantowa yana tafe da matsalolin da za su iya tunkaro wannan al'amarin. Jajirtattun ma'aurata su ne wanda suke tsayawa kai da fata, suke yin duk mai yiwuwa gurin rayuwar aurensu, duk abin da ya tunkaro a yi ƙoƙari a magance shi, a yi ƙoƙari a rage kaifinsa domin a ci gaba da riƙe wancan alƙawari wanda yake mai ƙarfi da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a tsakaninsu. Da haka a girmama aure, a mutunta shi, a darajta shi, a ɗauke shi ibada mai girma, a ɗauke shi hanya ta neman aljanna, a ɗauke shi hanya ta yardar da Allah Maɗaukakin sarki, a ɗauke shi hanya ta raya sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, a ɗauke shi a matsayin tsarkakakkiyar hanya wadda za a samar da zuriya wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da wannan hanya a matsayin hanya da zuriya za ta wanzu, wanda ake fatan a samu ‘'ya'yaye da manzo sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da su ranar gobe kiyama a matsayin ‘ya'ya na ƙwarai, saboda iyayensu sun tsaya sun yi ibada kai da fata, sun tsaya sun gudanar da rayuwar aurensu a bisa abin da yake na neman yardar Allah, a bisa abin da yake na tsoron Allah, sai Allah ya gadar da albarka a cikin wannan gini da suka yi na rayuwar auratayyarsu. Da haka abin da nake cewa a wannan gaba shine mu muhimmanta aure, mu ɗauke shi ibada mai girman gaske, mu ɗauke shi wani alƙawari ne muka ɗauka ga Allah Maɗaukakin sarki a matsayin cewa za mu kiyaye wannan alfarma kuma za mu yi abin da yake neman yardar Allah Maɗaukakin sarki ne.
Da bin sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu da zan yi mawa amarya wasici da shi shine, a matsayinta na mace, shari'ar Musulunci ta sanya kowane abu a gurbin da ya dace, a yanayin da ya dace. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicce mu daga babu, ya fi mu sanin kawunanmu, ya fi mu sanin abin da ya dace da kowane ɓangare cikinmu. Shi sa duk abin da ya hukunta na addini, to ka karɓe shi cikin nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali, ka karɓe shi kana mai yalwar ƙirji da cin cewa abin da aka shar'anta maka ɗin nan shine abin da ya dace da kai, kuma ka yi ƙoƙarin ka kawo shi gwargwadon hali. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, ku bi umarnin Allah gwargwadon halin da za ku iya yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mace ta kasance a ƙasan namiji, ba don ƙasƙantar da ita ba, sai don haka shine ya dace da ɗabi'arta, shine ya dace da halittarta. Allah ya sanya namiji ya zamanto shine jagora, shine jagaba, shine mai baki kariya, shine mai baki umarni ki bi ta fiskar zamantakewa da yau gobe, shine majibincin lamarinki, saboda hakan shine ya dace da ɗabi'arsa. Da haka kowa a cikin ma'aurata, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mishi nauye-nauyen da suke kansa ne bisa abin da yake ya dace da ɗabi'arsa, domin hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin Sarki cike suke da hikima. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mace ta kasance a ƙasan namiji, ba don ƙasƙantar da ita ba, sai don haka shine ya dace da ɗabi'arta, shine ya dace da halittarta. Allah ya sanya namiji ya zamanto shine jagora, shine jagaba, shine mai baki kariya, shine mai baki umarni ki bi ta fuskar zamantakewa da yau gobe, shine majibincin lamarinki, saboda hakan shine ya dace da ɗabi'arsa. Da haka kowa a cikin ma'aurata, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mishi nauye-nauyen da suke kansa ne bisa abin da yake ya dace da ɗabi'arsa, domin hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin Sarki cike suke da hikima. Da haka Allah ya sanya mace ta zamanto ita ce a ƙasa. Allah ya ɗora miki hakki a kanki na mijinki na cewa lallai ne ki yi masa ɗa'a, lallai ne ki masa biyayya. Kuma bayan haka aka sanya wannan biyayya da zaki masa da wannan ɗa'a da zaki masa cikin abin da yake ba saɓon Allah ba ne ba, cikin abin da yake bai kauce ma wa addini ba, wata hanya ce wadda za ta sadar da ke ga samun rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Wata hanya ce wadda za ta kai ki ɗoɗar zuwa ga aljanna. Wannan dai sakamakon da duk wani mutum mai hankali fatansa ya samu mai aljanna, da yaro ƙarami, da wanda yake ya tasa, da wanda ya girma, da babba wanda ya tsufa tukub, kowa burinsa shine ya samu me? Ya samu aljanna. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya cewa aljannarki a matsayinki na mace wadda aka yi mawa aure, cikin hanyoyin da zaki same ta shine ki yi da'a a cikin gidan aurenki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce na cewa idan mace ta kiyaye sallolinta guda biyar, ta azumci azumin watan Ramadana, ta kiyaye al'aurata, ma'ana bata faɗa abin da yake na alfasha ba, ta yi mawa mijinta da'a, ranar gobe kiyama za a ce da ita shiga daga ƙofofin aljanna wadda kika zaɓa, saboda gatantawa da kyakkyawan sakamako da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki. To duk inda aka yi maganar da'a, aka yi maganar biyayya, aka yi maganar kamantawa gurin ƙoƙarin bin umarni, lallai akwai mutuntawa da girmamawa. Yasa matar da ta gane cewa miji yana sama da ita, za ta mutunta shi, za ta darajta shi, za ta ba shi kimar shi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi na cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ta yadda da wannan, to takan samu alfarma a gidan aure sama da wadda bata yadda da wannan ba. Takan samu alkhairai a cikin zamantakewar aure sama da wadda bata yi riko da wannan ba. Takan samu kima da daraja daidai da idanun mutanen da take mu'amala da su sama da wadda bata yi riko da wannan ba. Uwa uba kuma za ta samu kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki tun daga nan duniya, domin duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki da ɗai ba zai bar shi haka ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, da ɗai Allah Maɗaukakin Sarki ba zai tozarta shi ba, da ɗai Allah Maɗaukakin Sarki ba zai aiko mai da abin da zai ce wayyo ni ina zan sa kaina ba.
Duk yanda rayuwa ta yi kunci, duk yanda al'amura suka cushe, Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo mishi mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sauƙaƙa masa a cikin al'amuransa, zai ba shi mafita a cikin al'amuransa. Wata za ta iya cewa, to ina ta biyayyar, ina ta bi sau da ƙafa, amma matsalar yau daban ta gobe daban. Ki gane, in an ce Allah Maɗaukakin Sarki zai baki sauƙi a cikin al'amarinki, ba ana nufin ba za ki samu matsala ba, ba ana nufin ba za ki ji ɗaci ba, ba ana nufin ba za a jarabce ki ba. Wannan jarabtar da wannan ibtila'in da wannan matsalolin da wannan ƙalubalen suna cikin abubuwa da suke ɗaga darajar bawa mumini a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma suna daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da su domin ya tantance wanda ya imani ɗan gaske da wanda yake imaninsa a baka ne kaɗai. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kin sarki ya ce, shin mutane suna tsammanin cewa kaɗai in sun ce mun yi imani ruwa ta sha? Wance ta ce ta yi imani, wance ta ce ta yi imani, wane ya ce imani, sai a bar shi shikenan ka ci bilis? Sai an gwada ka, sai an kwankwasa ka. Da haka gwargwadon imaninka gwargwadon yadda za a jarabce ka, gwargwadon jarabawar da aka yi maka ka bi umarnin Allah, ka ji tsoron Allah, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai ka maka mafita, in ma ta warwarewar al'amarin, in ma kuma ta ya sauƙaƙa maka jin zafi da tashin hankalin wannan al'amarin, in ma kuma ta ya barka duk ka ji wannan ranar gobe kiyama ka samu kyakkyawan sakamako na ɗaukaka daraja a gurinsa a ranar gobe kiyama. Da haka dole ne za a samu jarabawa a gidan aure, dole ne za a iya samun matsala, za a iya samun ƙalubale, za a iya samun abubuwa da za su iya kawo tarnaƙi. Amma duka wannan kada ki yadda su sauke ki daga layin biyayya a miji, kada ki yadda su sauke ki daga layin mutunta miji da darajta shi. Al-ihtiram yana cikin abin da yake sa mace ta samu mukullin zuciyar miji. Duk matar da take girmama miji tana samun matsayi a gurinsa. Amma duk matar da take mai karan tsaye akan miji, mai rashin mutuntawa akan lamarinsa, ba ta fiye samun abin da take so ba, domin Allah ya ɗabi'antar da zuciyar maza ga san cewa a ba su wannan girmamawa da mutuntawa. Shi sa wadda ta ba su, idan har namiji ba yana da wani abu ne da ya saba ma wannan ɗabi'a, to za ki ga cewa matsayinta yakan zamanto daban, saboda yana ganin cewa ta yi wani abu wanda yake ya ƙosar da garizarsa, ma'ana wata buƙata da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a zuciyar namiji ta son ganin ya samu girma, son ganin a mutunta shi, son a nuna mishi shine alfa omega, shine a sama, abin da ya ce za a yi, in ya ba da umarni an bi, sai yadda ka ce, sai yadda kaza. Tana samun matsayi da daraja a gurin miji sama da wadda take ta yi riko da wata hanyar da ba wannan ba. Da haka lallai girmamawa a cikin zamantakewar aure sinadari ce da za ta haifar da kwanciyar hankali da samun nutsuwa da kuma ɗaukakar matsayi a gurin mace da za ta samu a gurin mijinta. Abu na gaba da zan ja hankalin amarya akan shi, musamman a irin yanayin rayuwar da muke ciki yanzu, alƙana'a, wadatar zuci. Yana cikin abin da yake sa ɗan adam ya samu nutsuwa a rayuwar shi baki ɗaya ma, namiji ko mace, shine yadda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da shi. Warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Ka yadda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da shi, sai ka zamanto kai ka ce wani ne gashi nan a cikin mutane da yafi kowa wadata, yafi kowa arziki, saboda ya yadda da abin da aka bashi. In ka yadda da abin da aka baka, sai ka kasance cikin kwanciyar hankali, sai ka kasance cikin farin ciki, sai ka kasance cikin nutsuwa, ba abin da zai kaɗe maka hankali. A irin wannan rayuwar da muke ciki da yanayi na tsadar rayuwa kullum ƙara hauhawa yake yi, sana ɗaya hannun kuma yanayi na kwaɗaituwa zuwa ga ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya yawa yake. Ga rayuwar tana tsada, ga kwaɗayi da son burgewa da son fashion da son kaza, shi kuma yana mana yawa. Shi sa idan mutum bai yi riko da ƙana'a a irin wannan rayuwar da muke ciki ba, to zai wahala. Mace a gidan miji, abin da ake so shine ki yarda ki samu nutsuwa da abin da Allah ya hore ma wa mijinki yake miki gwargwadon hali. Kar ki kasance mai ɗage a rayuwa, kar ki kasance mai nuna cewa ba a yi miki ba, kina hango na gidan wata. Kar ki dinga kwatanta rayuwarki da gidan ƙawarki wance ko da gidanku da kika baro baya. So tari wani lokaci mata suna haka, sai a ce ni a gidanmu ba kaza ake mu ba. Ai dama can gidanku ne, nan kuma ina ne? Nan gidan miji ne kike zaune. Da can da nan ba zai taɓa zamantowa ɗaya ba. Wasu za su samu daidai da abin da suke samu, wasu za su samu abin da ya gaza macen, wasu kuma za su samu fikon abin da yake.
Wasu a ɓangare kaza gida ya fi, a ɓangare kaza kuma gidan miji ya fi. Almuhim, duk abin da ka samu sai kai ne ka yarda da shi, ka karɓa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa maka albarka a ciki. Cikin abin da za a samu na nutsuwa a cikin aure idan ya zamanto an samu ƙana'a, za a samu mutunta abin da miji ɗin ya yi, komai ƙanƙantarsa. Za a samu godiya da za ki kasance kina yi wa miji duk abin da ya kawo. Za a samu fatan alkhairi da zaki dinga mishi da addu'a da zaki mai, saboda kin yadda da cewa yayi iya bakin ƙoƙarinsa, yayi abin da ya kamata. Wanda cikin haka akwai samun salama a cikin zamantakewar gidan aure, domin miji zai nutsu, zai samu confidence, amma ƙwarin gwiwa da ganin cewa abin da yake yana yin abin da ya dace, iyalinsa kuma sun yadda da abin da yake kamanta. Amma duk namijin da zai kawo a raina, ko bai kawo an raina ba, a dinga wasu kalmomi nan da za su sa shi ya dinga jin cewa ya gaza, ya kasa, to ana illata shi a cikin zuciyarsa. Ko da bai fito ya faɗa ba, ko da bai gane wannan illar ba, psychologically wannan zai dinga mai tasiri, zai dinga jin kanshi a matsayin wanda ya gaza. Da haka a yadda a karɓa abin da miji ya kawo gwargwadon hali, abin shi da godiya da fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa asiri ya kuma sanya albarka a wannan da aka samu ɗin, komai ƙanƙantarsa. Yau da gobe Allah Maɗaukakin Sarki zai iya yalwatawa ninkin ba ninkin abin da ake samu ɗin na wannan ya zamanto ya zamo tarihi. Abu na gaba da zan ƙara jan hankalin amarya a kansa shine rayuwar da kike ciki a yanzu da kike ban kwana da ita, rayuwa ce a matsayin ke ɗiya ce a gida. In an ce ya, to kina nan fa a matsayin ya ɗin. Duk abin da yake faruwa a cikin gida ke atafi ce, ba ke ce jagora ba. In an yi daidai a gidan nan, sai dai a zo a yi wasu umma magana, a yi wasu ummi magana, a yi wasu mama magana, a ce dan me. Amma yanzu kin zamo ke ce mai gidan. Da haka duk abin da yake cikin wannan gidan yanzu mas'uliyarki ne, nauyi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan wannan abin kiwo da aka baku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya buga misalai ciki ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma za a tambaye ta akan wannan kiwo da aka bata. Ashe yanzu idan da a nan gidan ni ina cikin wanda ake kiwo ne, yanzu nan gurin fa ni ce mai kiwon. Kiwon nan ba wai sai da 'ya'ya gida ba. Kula amanar gida kiwo ce, kula da amanar mai gida kiwo ce, kula da dukiyar gida kiwo ce, yin hidima a cikin gida ta hanyar yin abin da ya kamata, abin da wannan gidan yake buƙata na tsaftacewa da gyarawa da kaza da kaza da kaza, kiwo ne. Abin da za a ci a cikin wannan gida, ya za a alkinta shi, ya za a amfana da shi, kiwo ne. Sannan ƴaƴayen da za a zo a haifa a cikin wannan gida su ma menene? Kiwo ne. Ashe wata mas'uliya ce mai girman gaske yau a ce wannan gidan wance ne, nan gidan aurenta ne, to ita ce mai wannan gidan. Duk wani shige da fice a cikin wannan gidan, in an zuwa za a fara tambaya ita, domin ko za mu ce ke ce ministar cikin gida, ke ce ministar shige da fice. Duk abin da ke faruwa a wani gidan an zo ke za a fara tambaya a ciki. Namiji dama shi na waje ne, zai fita ya barki a cikin gida. Kuma cikin alamun mace ta gari, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, inda ya ce idan baya nan za ta hafizathu fi nafsiha wa malihi, za ta kare masa amanarsa, shi wa kenan? Wannan miji, a karan kanta da kuma dukiyarsa. Sai malamai suka ce duk abin da yake kewaye mana, ki hidima a cikin gidan mijinki, wallahi babu abin da zai tafi a ƙasa banza. Ina tsammanin duk wata 'ya da za ta zamanto mai gata a doron duniya, duk wata 'ya da za ta zamanto mai alfarma, wacce ta cancanci ta zamanto 'yar hutu first class, to bata kai 'yar gidan manzo sallallahu alaihi wasallama ba, kuma takwarar amaryar mu wa kenan? Nana Fatima radiyallahu anha wa ardaha. Amma hadisi ya inganta cewa wata rana hidima ta yi mawa Nana Fatima yawa a cikin gidan aurenta, ga ƙananan yara, ga hidindimun yau da gobe, ga kaza ga kaza. Kuma ku hango irin rayuwar a wancan lokacin da babu abubuwa na sauƙaƙe lamura irin da yanzu. In za a yi gurasa, alkamar ba wai gari za a zo irin yadda yanzu za mu siyo wani garin mu nan a leda, watakila ma kawai ki buɗe ki kwaɓa ba, ba irin yadda za ki auna watakila ki bayar yaro ya kai miki inji ba. Duk su suke yin hidimar a cikin gida mata. Da haka hidimar ta yi mata yawa har sai da hannunta ya nuna Irin yadda take yin hidima, kun san mutum yana ayyukan wahala ne da gobe, hannunsa yakan zamanto ya canja ko fatar hannunsa ta yi tauri. An dawo daga yaƙi, an samo ribatattun yaƙi bayi. Manzon sallallahu alaihi wasallama yana ta rabu, yana ta bayarwa, a bawowa ne, a bawowa ne. Sai Sayyidina Ali ya zo ya samu matar shi na Fatima radiyallahu anha, sai ce, je ki gurin Sayyidina Rasulullahi, ma'ana yar gatan baba, je ki roƙo mana mu ma a bamu daga bayin nan saboda hidindimun da muke yi. Ke kina gida da hidima, ni ma hidima ta min yawa a waje, amma muka samu bayi wanda za su taimaka mana, za su tallafa mana, za mu samu sauƙin al'amura. Nana Fatima radiyallahu anha da ta je ta samu manzo sallallahu alaihi wasallam, ta kai mishi wannan kokon buƙata ta, sai ce da ita ta koma gida, zai zo ya same ta. Sai ta koma gida. Manzo Allah sai ya taso ya zo da kansa, ya zo ya same ta ita da Sayyidina Ali suna kwance a makwancinsu. Take cewa tufafin da suka lulluɓa da shi, abin rufar da suka rufa da shi, idan suka janyo shi suka rufe kawunansu, kafafunsu za su bayyana. In kuma sun rufe kafafunsu, kawunansu zai bayyana. Ma'ana ana ƙoƙarin fa a nuna mana wani yanayi da ake ciki ba na wani more rayuwa ko in dai har mayafin da za a rufa ya gaza, ashe kai ka san rayuwar ta me ake yi, haƙuri ake yi a cikinta. Manzo Allah sai ya zo sai ya zauna a tsakaninsu, sai ki cewa, shin bana sanar da ku wani abu wanda yake ya fi miki hadimi alheri ba? Ce bala ya Rasulullah. Wai ba zai so manzo Allah ya faɗa mishi alkhairi ba? Duk abin da ya fito daga bakinsa alkhairi ne sallallahu alaihi wasallam. Su ce to idan kin zo za ki bacci, in kun zo za ku kwanta bacci, ku yi tasbihi 33, subhanallah walhamdulillah 33, wallahu akbar 34, sai zamo tamamul mi'a. Ya ce wannan ya fi muku alkhairi akan khadimi. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce ba a taɓa wata rana da na zo zan kwanta bacci na bar wannan zikirin ba har a lokacin da yake bada wannan labari. Wani cikin wanda suke zaune da yake so ya dan zunguri abin sai yake cewa, wai har yau Siffin, lokacin da aka yi yaƙin Siffin, baka manta ba? Ma'ana wannan tsananin yaki da kaza. Ya ce har ranar ban manta ba. Manzo Allah ne fa ya faɗa, ya ce ya fi maka khadimi alkhairi. To mahallin shahidin da yasa na yi sardin wannan kissa shine dubin gata irin na Nana Fatima a matsayin ta na ɗiya ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ba kuma ɗiya irin kowace ɗiya ba, ɗiyar da ya ce yana ƙaunar ta, bid'atun minni, haka manzo Allah ya wasafta ta, wata gudar tsoka ce daga gare ni, amma tana mai hidima a gidan mijinta, tana aiki, tana girkawa, tana saukewa, tana yin kaza, tana yin kaza, saboda ta sauke daukakin sarki ya dora mata na haƙi da kuma nauyi. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi saboda yanayin lokacin sallah shine cewa ɗan adam a rayuwarsa Allah maɗaukakin sarki yakan sa albarka, yakan sa dace, yakan sa sauƙin al'amura, yakan sa mutum ya samu yanda yake so ko yake fata na alkhairai gwargwadon yanda ya yi riko da hanyar Allah maɗaukakin sarki. Da haka ina so in ga da kyau a cikin rayuwata, in riƙi ibada a kowane fanni, in riƙi bin hanyar Allah maɗaukakin sarki a kowane fanni. Kada in zamanto rayuwar aure na kaɗai ita ce hammina, in kyautata wa miji, in faranta masa, in alkinta masa, in yi kaza, in yi kaza, amma ni ce mai tozarta ibada, ni ce ba zan yi sallah akan lokaci ba, ni ce ba zan yi abin da yake neman yardar Allah maɗaukakin sarki ba ne. Wato wannan akwai matsala. Ki yarda da Allah, Allah maɗaukakin sarki shi ke jujjuya zukata. Sanda kika yi abin da Allah yake so, sanda kika yi abin da Allah ya miki umarni, sanda kika kiyaye dokokin Allah, sai Allah maɗaukakin sarki ya sanya abubuwan nan da kike yi na yau da gobe na ƙoƙarin farantawa miji rai yayi tasiri. Amma idan baki yarda da Allah maɗaukakin sarki ba, ya kike tsammanin yardar miji za ta amfanar da ke? Ba za ta amfanar da ke ba. Da haka mu kiyaye dokokin Allah a cikin rayuwarmu, mu nemi agaji da tallafi daga gurin Allah maɗaukakin sarki. Rayuwar aure, kamar yadda muke ji kullum ana faɗa, rayuwa ce 'yar haƙuri, rayuwa ce 'yar ƙalubale, rayuwa ce 'yar kaza, 'yar kaza, tafiya ce wadda take cike da sarƙaƙiya a cikinta. Gwargwadon yadda kika bi Allah, kika roƙi Allah ya taimake ki, gwargwadon yadda Allah zai taimake ki. Da haka har kullum a matsayinki na macen aure, kar ki fasa sa rayuwar aurenki a addu'a. Sallolinki da duk wani bigire da zaki na addu'o'in alkhairi, ki sa aurenki a addu'a. Allah madaukakin sarki ya sanya nutsuwa da aminci da kwanciyar hankali da albarka a cikin gidan aurenki. Allah ya albarkaci 'ya'yanki da arzikin mijinki da kaza, duk wani alkhairi da kika sani ki dinga roƙa ma wa rayuwar aurenki. Kar ki miƙe ƙafa. Ba za ki je gurin boka ba, ba za ki je gurin mai dukan ƙasa ba, ba za ki je gurin mai karanta taurari ba, ba za ki je gurin ɗan mallaka da ba da kayayyakin mallaka ba. To gurin wa za ki? Gurin Allah maɗaukakin sarki.
Allah Maɗaukakin Sarki shi ke jujjuya zukatan bayi, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce yuqallibuha kaifa yasha, yana jujjuya zukatan bayi yanda ya ga dama. Ashe in na roki Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya sanya soyayya ta a zuciyar mijina. In na roki Allah Maɗaukakin Sarki aminci, sai ya amintar da ni a gidan aurena. In na roki Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya fahimtar juna da ƙaunar juna a tsakanina da mijina, sai ya sanya wannan. Amma bai yiwuwa ki miƙe ƙafa ki zauna, ba kya roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ba kya ibada, kuma ki ce za ki ga da kyau. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce Allah Maɗaukakin Sarki yana fushi da bawan da baya roƙonsa. Da haka ki zamanto mai roƙon Allah, ki kiyaye addini da ibada. Gwargwadon yadda ka kamanta wannan, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya albarka a cikin rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai alhalin yana mumini, namiji ne ko mace, Allah ya ce zai rayar da shi rayuwa mai daɗi. Shi aiki mai kyau da nagarta yana gadar da rayuwa mai daɗi ga baki ɗaya. Kuma cikin mafi muhimmancin bigire a rayuwa shine rayuwar auratayya. In Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da ke, sai ya amintar da ki a cikin gidan aurenki. Da wa'innan 'yan nasihohi nake ma wa amarya fatan alkhairi, kuma yake mata addu'a da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi mawa sabbin ma'aurata: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a wannan aure, ya ba su zuriya tayyiba. Yan uwa da muka haɗu a wannan guri, Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu kamar haka a aljanna maɗaukakiya. Waɗanda suke cikin gidaddajin aure, Allah ya ƙara mana aminci da kwanciyar hankali a cikin gidaddajin aure, ya sanya albarka a zuriyarmu da 'ya'yayenmu. ‘Yan matanmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mazaje na ƙwarai, ya ba ku ikon kasancewa mataye na ƙwarai ga wannan mazaje na ƙwarai. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada, wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mun ya kuma nusar da mu wannan kuskure tawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.